Masu sauraro, barkanmu da kuma sannunku da sake kasancewa da mu a cikin wannan ƙayataccen labarin namu mai suna The Man of the World, Namijin Duniya, babi na 3. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nan Momi ta kira Hajiya Mansura ta sanar mata, suka ci gaba da harkokinsu. Zaune take akan kujera tana wanke-wanke, Khadija na ɗauraye mata. Abba ya shigo fagan-fagan ya wuce ɗakin uwar garma. Zaune ya same ta tana ƙullin magungunan mata kam zama yayi kusa da ita tare da cewa, yau fa ya kamata su je yaran nan, shine nace bara in sanar miki. To, kayi mata magana, amma fa albashi gabaki ɗaya namu ne, ka san su da baƙin hali, kar wani lokaci a ce ba haka ba. To, nan ya fita ya kallo ɗaya ya musu kawar da kansa ya ce ke. Cikin ɓarin jiki Intisar ta miƙe dan ta san da ita Abba yake yi. Cikin ladabi ta ƙarasa inda yake ta durƙusa tare da cewa, gani Abba. Ki shirya yanzu ku tafi ke da Hauwa'u, ku je ma'aikatar Namijin Duniya, za su yi muku interview yake ko menene, saura kuma ki nuna musu baƙin hali naki a can ma. Gaban Intisar ne mummunan faɗuwa jin sunan da Abba ya faɗa. Da ƙyar ta iya saita natsuwarta, cikin sanyin jiki ta ce, to Abba, nagode, Allah ya saka da alkhairi. Jin muryar uwar gwarama ta yi akan tana cewa, bar wani saurin godiya munafuka, malam baka faɗa mata ni za a riƙa bawa kuɗin ba ne? Ta ƙarasa zancen tare da jifan Abba da wani irin banzan kallo da ya hautsina mishi hanjin cikinsa. Cikin rawar murya ya ce, ayi haƙuri, ai ban kai da sanar da ita ba ne. Ka gama munafurcin ka. Suna wannan zance ne sai ga wata mata ta shigo gidan da sauri. Uwar gwarma tana ganin ta tace, Hassatu, ba dai Jummala bace kika gani ta wuce? Ita ce kuwa, yanzun nan ta shiga gidanta. To bara na je, yau ko ni ko ita wallahi. Nan ta wuce ta tafi. Tana isa gidan Jummala suka yi kicibis a zaure za ta fita. Saurin riƙo ta uwar gwarma ta yi cikin masifa ta ce, wallahi sai kin bani kuɗina, ina dalili ina ɗan mafari, tun kan na hau ruwan cikin ki, ki bani kuɗina. Ki haƙuri dan Allah, da na ki haƙuri, idan na samu zan kawo, zan aiko miki in zo in miki godiya. Wuce mu je cikin gida, ko me kike da shi ki bani na daidai kuɗina. Nan ta sassa ƙeyar Jummai suka shiga, ta buɗe mata ƙofa. Ganin akwatuna guda uku ɗakin yasa uwar gwarma ta ɗauka tare da cewa, na ɗauka wa'innan dukkan su, na san kuɗina ba su kai wa'innan ba, da dama akwai ɗan tala ya ce da ya ce in haɗa masa akwati zai yi aure, idan na haɗa masa sai in baki sauran canjin ki. Zaro ido Jummala tayi tare da cewa, ki rufa min asiri uwar gwarma, wallahi kayan Nura ne ya siyo zai fara haɗa lefe, ko kayan waye na ɗauka ɗin nan. Ta ɗauka ta fita abinta. Tun fitowar Intisar ta ga yanayin Hauwa'u kamar mara lafiya, gani ta yi shiru. Cikin kulawa Intisar ta ce, Hauwa'u, lafiyar ki kuwa? Na ga duk jikinki yayi sanyi kamar wadda wani abu ke damunta. Intisar, tunani nake yi saboda kamfani ɗin da za mu fa na Namijin Duniya ne. Ba kya tunanin idan ya gane fa ina jin tsoron abin da zai miki. Tsaki Intisar ta yi saboda ita har ta manta da abin da ya faru tsakaninta, ta ce, halinki yana bani mamaki Hauwa'u. Mu fa aka yi ma laifi, ba mu muka musu ba. Bana taɓa regretting abin da na yi masa, kuma ko a yanzu ya kuma yi min wani abun wallahi sai na rama. Bai isa ba yayi ma abin da Allah ya bai isa ya mana abin da Allah bai yi mana ba. Irin ku ne marasa kishin kansu da sai a taka ku su ƙyale. Suna wannan zance suka ƙaraso bakin titi, suka tsaya jiran Napep. Ba su daɗe da tsayuwa ba suka samu a daidaita suka hau suka tafi. Suna sauka Intisar ta ji gabanta yayi mummunar faɗuwa. Da ƙyar ta tattaro sauran nutsuwarta da ta rage mata da jarumta da take suka shiga inda ake yi wa mutane interview suka zauna. Namijin Duniya da ke zaune a ofis ɗinsa yana ganin su Intisar ne ya saki wani irin ƙayataccen murmushi cike da ma'anoni kala-kala ya ce, yarinya, kin shigo hannu, zaki san wanene Namijin Duniya, zaki tantance waye mai ƙazamin hannu cikin ni da ke, waye mara tarbiyyan cikin ni da ke. Ya miƙe ya fita. Bin bayansa zuciyarsa sai tana tunanin ina Namijin Duniya Ina ogan nata zai je? Gani tayi sun yi hanyar inda ake wa mutane interview. Mamaki ne ya kama ta, ta san oganta baya zuwa irin wa'innan wuraren. Bata ƙara tsinkewa da lamarinsa ba sai da ta ga Ahmad da kuma Adam suma tsaye bayan su da sakatariyarsu suna suma tana wannan mamakin har suka ƙarasa inda su Adam suke. Cikin girmamawa ake ta gaida su. Namijin duniya cikin takun isa suke jera triple A suka jera. Kallo ɗaya namijin duniya yayi wa Intisar ya ɗauke kai kamar bai gansu ba. Sun zo dab da su Intisar ganin mutane har da tsofaffi na duƙawa har ƙasa suna gaida su kamar za su yi sujjada, su kuma sun wani ɗauke kai ko amsawa ba sa yi. Hakan ba ƙaramin ɓata ran Intisar yayi ba. Ta ja tsaki kar a kunnen namijin duniya take da ke side ɗinta. Suna haɗa ido ta taɓe baki cikin ƙasa da murya tace, "Mara tarbiyya kawai, rashin sanin darajar ɗan adam." Ba ƙaramin ɓacin rai namijin duniya ya ƙara yi da Intisar ba. Bai nuna ya ji komai ba har suka shiga tiyata da za a fara interview ɗin. Suna zaune lokaci ɗaya idanunsa da ke cikin baƙin glass suka canza kala, fuskar nan ta ƙara haɗewa kamar hadarin kaka. Aka fara kiran sunayen mutane suna shigowa. Sai yamma lis sannan aka kira sunan Hauwa'u, aka kira na Intisar. A tare suka shiga tiyata. Suna shiga sun zauna kenan su namijin duniya suka miƙe cikin gadara. Ahmad ya ce, "Mun tashi, gobe ku zo da wuri a yi muku. Muhammad, ɗauki sunansu, gobe da su za a fara." "To ranka shi daɗe." Nan suka wuce suka bar su nan sosai ran Intisar ya ɓaci domin wa'inda suka zo bayan su baya bayan su ma an musu, amma su saboda rainin hankali suka ce musu sun tashi. Hauwa'u ce ta faɗa wa Muhammadu sunayensu sannan suka tafi rai a ɓace. Zaune take a falo suna hirar su Ahmad ya ce, "My man, ka daina damun kanka kan wannan baby ɗin domin ta riga ta shigo hannunmu, yanzu za ta gane kurenta." Buɗe idanu yayi ya saki murmushi gefen baki, a zuciyarsa ya ce, "Zan koya miki hankali da har abada ba za ki sake yi wa wani makamancin abin da na yi miki ba." Dariya Ahmad yayi tare da cewa, "Akan wannan baby ɗin na fara ganin namijin duniya ya fara tunani, dole ne mu yi maganinta ta yadda sunansa ta ji sai ta suma. Wallahi kuwa ai yanzu za ta fara gane kurenta." Nan suka yi ta hirar su. Namijin duniya ya miƙe ya nufi fridge ya ɗauki bottle of water ya shiga bedroom ɗinsa. Yana zuwa ya zauna gefen gadonsa, ya zauna gefen haɗaɗɗen Italian bed ɗinsa, ya sa hannu ya jawo loka da ke kusa da gadon, ya ɗauki ledar drugs ɗinsa ya zauna, sannan ya ɓaɓɓalla ya sha ya mayar lokar ya kwanta tare da lumshe idanun shi. Tunanin wani mugun tausayin kansa yake yi ya kama shi lokaci ɗaya. Wasu hawaye masu zafi suka silalo masa, ya sa hanky ɗinsa ya share. Yana jin wani irin nauyi a zuciyarsa idan ya tuno da irin ƙaddara da ta tare shi da ke tare da shi yayi da ke tare da shi. Tashi ya shiga toilet ɗinsa ya ɗauro alwala ya shiga yayi nafila yana kai wa Allah kukansa akan Allah ya yaye masa lalurar da ke damunsa. Washe gari tun 7 su Intisar suka je kamfani ɗin namijin duniya, amma har yamma ba a yi musu ba sai daga baya sannan aka kira Hauwa'u. Intisar na shiga suka miƙe. Adam ya kalle ta tare da cewa, "Madam, mun tashi, sai dai gobe ki dawo da wuri." Ko kallon shi Intisar bata yi ba, ta cikin ɓacin rai tace, "Hauwa'u, mu tafi." "To mun gode ranka shi daɗe." Hauwa'u bata yi aune ba sai ganin Intisar ta yi fu ta yi waje kamar za ta tashi sama. Kallo kallo suke shiga. Ahmad ya ce, "Saura step 2, da alama wannan ya amsu. Amma Ahmad, baka ganin a zuciya irin ta wannan yarinyar za ta iya ƙin zuwa gobe?" Ba za ta ƙi zuwa ba saboda ni na ce maka wannan Adam, saboda da wannan aikin za su dogara, kaga ko dole ta zo. Haka ne, amma wannan mugu ne ya san kan tsiyar. Namijin duniya dai bai ce musu komai ba, nan suka yi tafi. A bakin titi Hauwa'u ta samu Intisar tsaye. Murmushi Hauwa'u ta yi ganin Intisar ta haɗa gidan sama da ƙasa. Dafa ta yi kaɓar da hannun Hauwa'u Intisar ta yi tare da cewa, "Ba zan ƙara zuwa ba Allah, haka kurum in zo inda Za a yi ta wulaƙanta ni, Allah bai wulaƙanta ni ba sai wani banza can wanda tarbiyya cikakke ma bata ishe shi ba. Haba Intisar, kin san ai dole ki je in ba so kike Abba yayi miki wani abun ba. Kowa da kika gani yana da zuwa a irin wannan abun, sai kana yi kana kai zuciya nesa sannan za a samu abin da ake nema. Me tsakanin yau da goben mu zo in dai ba so kike ki ja ma Umma abin tsiya ba. To zan yi tunani akai, dan ni ba zan juri wulaƙancin wannan mara tarbiyya ba. Suna cikin hirarsu suka hau a daidaita suka hau suka nufi Suleja. Suna sauka suka yi ma junansu sallama. Intisar ta shiga tsoronsu, ta ci karo da Bilkisu tana zance ta zo daidai wucewa, ta saki tsaki tare da hararta ta ce, "A haka za a ƙare kullum cikin yawon bariki, ba a can ba a nan, an rasa mushinshi, dole a riƙa yi mana 'yan gicce-gicce. To a hirɗinki, Bashir ya fi ƙarfinki." Murmushi kawai Intisar ta yi tare da kau da kanta ta yi kamar ba da ita take yi ba, ta wuce abinta. Ko da ta shiga ɗakin su ta labarta wa Umma komai, ta nuna mata ta yi haƙuri ta je goben da suka ce mata. Bata wani jima da zama ba ta shiga aikin gida da ita ta gama ba ita ta gama ba sai ƙarfe 9n dare ta je ta yi wanka, sannan uwar gwaron ma ta ɗan zubo musu abinci kaɗan kamar yadda ta saba. Nan suka ɗan lasa suka kwanta. Washe gari ma da wuri suka tafi kamfani ɗin namijin duniya. Shiga suka yi, nan suka nufi hall ɗin da ake interview. Suna zuwa aka tadda ba kowa. Sun juya kenan suka ga sakatariya tana kallon su a yatsine kamar wadda ta ga kashi, tace, "A cikin ku wace ce Intisar?" "Gani." Kallon tara saura kwata ta yi ma Intisar, a zuciya tace, "Ko me wannan ɗiyar talakawan za ta yi a ofis ɗin oga? Oho." A fili kuma tace, "Ki zo mu je ofis ɗin oga." Dam gaban Intisar ya ba da lokaci ɗaya gumi ya fara keto mata. Da ƙyar ta saita nutsuwarta tace, "Mu je." Nan sakatariya ta yi gaba ta bar su. Nan kallonta Hauwa'u ta yi tare da cewa, "Mu je, na ga kin tsaya." Cikin dauriya ta aro jarumta don kar ta lura ta ce, "Tom." Nan suka bi bayan sakatare har suka isa bakin katafaren ofis ɗin. Kallon ta Fina ta yi cikin yatsune ta ce, "Ki shiga." "To mu je Hauwa." "A'a," Intisar kawai ya ce, "Ke ki jira ta a nan, ina ita ta shiga." Lokaci ɗaya gaban Intisar ya yanke ya faɗi, komai nata sai da ya tsaya cak saboda tunanin haɗuwarta da namijin duniya. Ji ta yi kamar ta kwasa da gudu. A zuciyarta ta ce, "Na shiga uku, Allah ya sa ba wani abin ya shirya mun ba, saboda me za a ce ni kaɗai in shiga ofis ɗin? Anya ba da wani abu a ƙasa ba kuwa ni Intisar?" Wata zuciya ta ce mata, "Ki yi addu'a, insha Allahu ba wani abin da zai faru ke sai alheri. Kuma ma ai Hauwa'u ta ga shigar ki ofis ɗin nasa, ko wani abu ne ya faru za ta ba da shaida." Cikin ƙarfin hali sai ta ce, "Sai na fito Hauwa'u." "Tom, Allah ya ba da sa'a." "Amin." Nan ta danna wani switch, ƙofa ta bangale. Cikin sauri zuciyarta ta shiga bugawa ta ƙarfi, gefe guda kuma tsoronsa ya dirar mata a kanta, tsoronta ya dirar mata kanta a ƙasa ta shiga tafiya. Duk da kanta na ƙasa, hakan bai hana ƙamshin haɗaɗɗen turarensa ya bugi hancinta ba. Lokaci ɗaya ta lumshe lulun idanunta ta buɗe su akan tanƙamemen ofis ɗin namijin duniya da ya gaji da haɗuwar abubuwan more rayuwa. Juyawar da zata yi tayi ido huɗu da wani tanƙamemen hoton namijin duniya ya sa black suit a zaune, ya ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya, sumar kansa kamar kullum a kwance take lub-lub da ita. Lokaci ɗaya ta ji wani mummunar faɗuwar gaba wadda bata taɓa jin ta ba. A hankali ta shiga bin ko'ina na ofis ɗin da kallo. Juyawar nan da zata yi ta ci karo da namijin duniya haɗe kan kujerar ofis ɗinsa yana juyawa. Karab idanunsu suka haɗa da juna. Da sauri Intisar ta yi ƙasa da kanta, ƙirjinta na dukan tara-tara. A haka har ta isa gaban namijin duniya da 'Yan rubuce-rubuce. Ba zato ta ji ya ce, "Saboda tsabar rashin tarbiyya sallamar baki baki iya ba." Duk da ta san bata da gaskiya, amma hakan bai sa ta nuna masa, sai ma ƙara haɗa rai da tayi a ciki tace, "Salamu alaikum." Ba tare da ya ɗago ba, kamar an masa dole ya amsa, "Wa alaikum salam, ina yini?" Wani banzan kallo mai cike da tsana yake jifanta da shi. Ganin haka yasa Intisar ta ƙara shan kunu, ta tsuke ɗan pink lip ɗinta. Niyyar zama take akan ɗaya daga cikin kujerun ofis, daga cikin kujerun da ke gaban tebul ɗin. Ba zato ta ji ya ce, ya bubbuga mata tsawa cikin gadara da nuna isa ya ce, "Kar ki hau min kujera da wannan ƙazamin jikin naki. Ba lallai ne kina wanka ba mara ba lallai ne kina kina ba lallai ba lalle ma kina wanka ba mara tsarki. Chair ɗina na zaman masu tsarki ne, ba na zaman faƙirai irin ki ba." Tsaf Intisar ta tsaya tare da maka masa wata banzar kallo. Cikin ɓacin rai tace, "Ban zo nan gurin don ka wulaƙanta ni ba, don haka malam, dakata ka iya bakinka, dan ni ba sakarkarun matan nan bace wadda abin duniya ke rufe musu idanu ayi musu wulaƙanci suna ji suna gani saboda abin duniya. Saboda abin duniya me kake da shi, me gare ka? Kai fa mutum ne kamar kowa, balle in tsaya kayi min rainin hankali, ina ji ina gani." Cikin muryarsa mai nuni da ya kai wata ƙololuwan ɓacin rai ya ce, "Kin san ko da wa kike magana kuwa?" Kallon ta Intisar tayi daga sama har ƙasa tace, "Iye, na sani wanda nake magana man, mara sanin darajar ɗan adam wanda bai da tarbiyya ko kaɗan a gari nake magana." Cikin zafin nama yana huci kamar mayunwacin zaki yayi kanta. Lokaci ɗaya ganin yadda yanayinsa ya canza yasa wani masifaffen tsoronsa ya dirar mata. Intisar ta shiga yin baya-baya, binta yake har suka kai har ta ƙure bango. Ya ɗaga hannunsa da niyyar ya rufa mata mari saboda firgici. Hakan yasa ta rufe oily eyes ɗinta. Lokaci ɗaya eyelash ɗinta suka sauka bazar. Tsintan kansa yayi da ƙin marinta, sai ma kallonta da ya shiga yi. Jin bata ji saukar marin ba ne yasa Intisar buɗe kyawawan eyeball ɗinta da sauke su akan namijin duniya. Ba zato ta ji hannun shi a saman waist ɗinta ya matse ta da jikinsa. Cikin ɗaga murya ya ce, "Cikin ni da ke yau za a gane mai tarbiyya, yau za a gane mai tarbiyya, dan yau sai na nuna miki bani da tarbiyya. Ba dai ni kike kira da mara tarbiyya ba? Zan gwada miki rashin tarbiyya ta." Buɗe baki tayi da niyyar yi masa magana kenan, ba zato ta ji bakinsa a cikin nata. Dukkan wani irin ture son da take yi, hakan bai sa ya ƙyale ta ba, sai da ya tsotsi bakinta kamar ba gobe. Jin alamun za a shigo ne ya sa shi saurin sakin Intisar da ke ta hawaye, ya koma ya zauna. Sosai take kuka har da shashsheƙa. Za ta yi magana kenan sakatariya Fina ta shigo, suna haɗa ido da Intisar. Fina ta maka mata wata uwar harara cikin takun ƴan bariki da ko ina na jikinta yake motsi, tana niyyar ƙarasawa inda namijin duniya yake zaune. Ba zato ta ji muryar shi cikin ɓacin rai ya ce, "Wa ya kirawo ki da kawai zaki faɗo wa mutane ofis ba knocking?" Ba tare da ta nuna ta ji haushi ba, sai ma zaman rigarta da ta shiga gyarawa tayi, ɗan slippers ɗin ƙirjinta ya ƙara fitowa, tace, "Sorry sir, dama na shigo ne in tambaye ka ko kana da buƙatar wani abun ne. Dama in ina buƙatar wani abun ba danna switch nake yi ba. Sorry sir," ta faɗa cikin girmamawa, ta juya ta ƙara banƙawa Intisar harara. Zuciyarta tace, "Me wannan ƙazamar yarinyar take yi a ofis ɗin oga da har yake daka min tsawa?" Wata zuciya tace, "Haba," ta bata amsa da cewa sai dai in taimakon ta zai yi, amma dai ba dai ya kula wannan ƙazamar yarinyar A soyayya ba. Ta fita cikin sauri ta fita ganin yadda namijin duniya ya wani haɗa rai. Tana fita ya maida sexy eyes ɗinsa kan Intisar da ke durƙushe tana zubar da hawaye, ya ce, "Ke, in kuka zaki min ki fita waje, in kin gama kya shigo in yi miki abin da zan miki, domin nan ba gidan mutuwa ba ne." A hankali ba tare da ta haɗa ido da shi ba ta niyyar barin ofis ɗin. Ta ji shi cikin muryar isa da taƙama ya ce, "Ke, bani takardun naki in gani in ya dace a ɗauke ki aikin." A zuciyarta tace, ban da.